A cikin sabuwar sanarwar da Qassam Brigade, wani reshen soji na ƙungiyar Hamas, ya wallafa a wannan rana. Dakarun ƙungiyar Qassam Brigade, wani ɓangare na sojin ƙungiyar Hamas, ya bayyana cewa babu kalmar risinawa ko kuma miƙa wuya a cikin dictionary ƙungiyar, ma'ana a cikin ƙamus ɗin ƙungiyar wacce take tafiya a kansa. An bayyana cewa wannan sanarwa ta zo a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashin hankali a cikin wasu yankuna na Gaza. A cewar sanarwar da ƙungiyar ta fitar, a cikin dictionary babu kalmar da ake nufi da cewa miƙa wuya ko kuma risinawa abokin gaba. Sun bayyana cewa duk da matsalar da suke ciki, za su ci gaba da daurewa duk da cunkoson jama'a wanda yake yankunan da ake samun wannan fafatawa da kuma ƙarancin abinci da magunguna wanda ƙungiyar take fama da shi a halin yanzu. Amma ƙungiyar ta bayyana cewa za ta ci gaba da tsayuwa daram domin ci gaba da kare muradunta a cikin yankin. A halin yanzu an bayyana yankin Rafa a matsayin wani sabon da'ira wacce take fama da rikici tare da sauran waɗansu gurare wanda aka bayyana cewa gurin yana ƙarƙashin mamayar rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila. Masu sharhi akan lamarin sun bayyana cewa wannan yana daga cikin kiraye-kirayen da ragowar ƙasashen duniya tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suke yi domin tabbatar da samun tsagaita wuta a cikin fafatawa da take gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. A halin yanzu dai an bayyana cewa masu shiga tsakani suna ci gaba tattaunawa a ɓangaren diplomasiya domin samar da sahihiyar hanyar ganin cewa an tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Hukumomin ƙasa da ƙasa sun bayyana matuƙar damuwarsu akan halin da fararen hula suka kasance a ciki, musamman a yankin Rafa da kuma yankin tsakiyar birnin na zirin Gaza, wanda suka bayyana matsalar a matsayin babban matsalar da ta haɗa da ƙarancin abinci, ruwan sha da kuma ƙarancin wutar lantarki. Masana siyasar wannan yanki fa sun bayyana cewa irin wannan saƙo daga gurin Qassam Brigade ana gabatar da shi ne domin ƙara ƙarfafa gwiwar magoya bayansu tare da asalin 'yan ƙungiyar da kuma wanda suka kasance masu zuba idanu na daga ƙasashe. An bayyana cewa rikicin dai yana ci gaba da shafar lamarin tsaro da kuma ayyukan agaji a yankin, yayin da ƙasashen duniya da dama ke ci gaba da kiraye-kirayen cewa a tabbatar da samun tsagaita wuta a cikin waɗannan yankunan da ake fafatawa domin kai agaji ga guraren da yake buƙatar agaji na ceto da kuma kuɓutar da al'ummar da suka makale a yayin wannan fafatawa. An bayyana cewa mata da yara suna daga cikin waɗanda suka makale a cikin cunkoso, yayin da ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa samun wannan gudanar wannan fafatawa tsakanin da sojin ƙasar Isra'ila ya hana ƙungiyar ba ta 'yancin matsawa baya domin komawa asalin guraren da aka tanada a lokacin da ake gabatar da ƙudurin tsagaita wuta. Ina maraba da ra'ayoyinku a comment section, da fatan za ku bayyana abin da ya fi jan hankalinku a cikin wannan labari.